A nan ne na ga laya mai gilas. Laya da gilas. Da wani irin ƙaho an cika shi da wani abu.
Tana ƙasar Saudiya ne. Soyayya da ta ce ita masoyiyata ne.
Duk da irin wa'azuzzuka da malaman addinin musulunci ke yi game da bokanci da hatsarinsa da sharransa da hukuncinsa a shari'ar musulunci, cewa a shari'a in an kama boka hukuncinsa shine a kashe shi, sannan hukuncin zuwa wajen boka ɗin ma fita ne daga musulunci, balle shi kansa boka mai hukuncinsa. Amma kuma wasu masu kunnen ƙashi waɗanda wataƙila Allah ya riga ya hukunta cewa su ɗin makamashin wutar jahannama ne, duk irin wannan wa'azin baya musu amfani. Sun ɗauki hanyar bokanci a matsayin wata hanya ta biyan buƙatu, tare da cewa arziki gaba ɗaya a hannun Allah yake. Kai da kai da cewa ƙaddarar ka tana hannun Ubangijinka, yaushe za ka tafi wajen wanda shi kansa tasa ƙaddarar a hannun waninsa take, ka riƙa neman gyara a cikin ƙaddararka, samun ka ko kuwa tunkuɗe ma wata musiba. Hakika babu batacce irin mai bin boka. Duk abin da ka nema, ko da ka yi sihiri, ko da ka yi dabo, ko da ka yi tsafi, kaga ka samu wannan abun, ka kaddara cewa ko da baka bi wannan hanyar ba, dama za ka samu. Sai dai jarrabawa ce Allah subhanahu wataala ya maka, ka samu wannan abun, shedan yake ƙawata maka cewa dalilin wannan ka samu. Domin kuwa za ga wasu mutane Allah ya musu tilin arziki da gidaje da benaye ba ta hanyar bokanci suka samu ba, kamar yadda za ga wasu ɗaruruwan mutane ko ma dubunnai suna bin bokaye amma bukatunsu ba su biya ba, ba su yi wani arziki ba, babu wata manufa da suka cimma sai 'yan kaɗan daga cikin waɗanda aka jarraba. Yau ai shi kansa bokan ya ishe ka wa'azi, inda a ce boka yana wa wani arziki sai yi wa kansa, ba sai ya karɓi kuɗinka don ya biya ma buƙatunka ba. Domin tabbatar da rashin nasarar boka da gajiyawarsa da kasawarsa da cewar bai san komai ba, babu abin da yake sai yaudarar damfara. In kuka ga wani abu na surkulle na sihiri ya tasiri, wani abu ne da ya faru bisa jarrabawa da hikimar Ubangiji subhanahu wataala domin ya jarrabi bayinsa. Bari in ba ku wani labari wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da game da wani boka wanda suka je suka same shi yayi mummunan tanadi a cikin ƙubbarsa. Ya tanadi abubuwa masu ban mamaki hadda wata irin laya wacce aka yi mata gilas. Ban sani ba tubarau malam yake nufi, gilas na tabarau yake nufi, ko gilas na ainihin adana kayayyaki a ciki. Ga dukkan alamu malam na nufin laya ce aka sanya mata tabarau, saboda dabaru ne da su kulle da su bokayen suke yi domin yaudarar hankalin mutane. Cikin ƙarfin imani da yaƙini, rundunar hukumar Hisba sun tunkari wannan boka sun fafata da shi. Menene ya faru tsakaninsu da wannan boka? Za ku ji daga bakin malam. Bayan jawabin malam, za mu gabatar muku da amsar da Malam Abubakar Salihu Zaria ya ba da game da wata 'yar TikTok wacce ta shahara wajen sanya hotunan sa, tana sanya waƙoƙin soyayya, tana kiran shi da suna masoyinsa. Menene jawabin malam akan wannan batu? Duka za ku ji a cikin wannan shirin a jere a yanzu insha Allah ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kai tsaye. Jawabin Malam Abubakar Salihu Zaria zai biyo baya.
Kwanan nan gashi nan Dr. Mujahid ya sa aka ɗebo masa bokaye. Aka operation kama bokaye. Wani rikakken boka malam, in ka shiga ɗakinsa ga kwari da baka, ga gatari, ga adda, ga fefe, ga ƙoƙo, ga wane ne, an yi wani decoration a ɗakin nan mai ban tsoro. Duk na hayaniya ne da cuwa-cuwa. A nan ne na ga laya mai gilas. Laya da gilas. Da wani irin ƙaho an cika shi da wani abu. Amma malam duk wannan barazanar da yake mutane yake karɓe musu kuɗi, kafin ka ce mai 'yan hizba sun dire shi a hukumar hizba. An ci ko hilas fam da waɗannan kayayyakin iska, aka zo aka dire shi. To kai yaya haka? Wannan dina me? Ba an tattauna da shi ya fahimci wallahi dai kawai abinci muke ci. Ce to kai da haka za ka ci abincin? Aka yi man nasiha, aka ba shawara. Ka ce insha Allah kuma an samu jari za a bashi je sana'a, waɗannan kuma ya bar mana su kayan na hizba ne yanzu. Za a sa rana za a ƙone waɗannan kayayyaki na banza na wofi da suke abin nan da su. In ka je za mu nuna ma suna nan buhu buhu mun cika su. Saboda haka mun sa kafa wando ɗaya da bokaye masu ruguza imani, masu haɗa fitina. Baka ta zo ya ce laifin fara ce, fara ta zo ya ce laifin baka ce, kuma ya san baka kishi ya fara ce, fara bike baka ce, ya karɓi kuɗin wannan, ya karɓi kuɗin wannan. An samu wata riƙaƙƙiyar wata boka da aka yi a Kano. Malam da ta zo har masu mulki da masu kuɗi da masu sarauta suna ba ta kuɗi. Ta ce tana da wani aljani, A Masar ta samo shi. Ta ce mana aljanin nata in ya miƙe tsaye to sai ainihin ba za ka iya gano kansa ba, kuma in ya zuro harshe ba za ka iya ganin tsawon harshen inda zai taɓa ba. Mata masu neman aure, masu neman su mallaki mijinsu, masu neman karatu, masu neman sa'a, masu neman lafiya, masu neman farin jini, an cika gidan. Aka dinga layi malam, in ka zo hanyar unguwar ma baya wajen wucewa. Aka zo aka gaya mana, aka cewa to 'yan Hizba fa ga abin da ke faruwa. Na ce a je a taho da ita. Kafin ka ce mai 'yan Hizba sun dire ta a gabanmu. Na ce baiwa Allah, me yake faruwa? Ta ce ita asali ɗalibta ta je yi ƙasar Masar. To wai tana kwance a ɗaki sai ta ga saman ɗakin ya tsage. Yaka ce zuwan Jibrilu. Ta ce saboda haka shine wannan aljani ya faɗo, ya ce mata ta yi sa'a zai dinga ba ta magani, ita kuma tana ba mutane magani. To daga nan Masar ɗin ne ya rako ta suka dawo Najeriya, kuma suka jira a birnin Kano, kuma suka zo suka buɗe wannan guri. Duk gidajen maƙocan na malam duk ta siye su. Tana haɗewa, kuɗi ya taru. Har mutane suna buƙatar gyara akan tauhidi ba. An yadda da ita, an yi imani cewa abin da ta faɗa gaskiya ne. Na ce to kin ga mu 'yan Hizba ne. Mu yanzu kin ce kina da aljini, akwai buƙatar mu mu gan shi. Ta ce ai ba a ganinsa sai an shiga ɗaki mai duhu inda babu haske ko ɗaya, to a nan zai bayyana. Na ce wa 'yan Hizba a samar da ɗaki mai duhu. Mala aka samu ofishin wani, kafin ka ce mai duk an tattoshe ko ina, an kashe fitila. Aka shiga ciki da ita, aka ce to ta fito da shi. Ta kira shi, ta kira shi, bai zo ba. Aka ce to yaya? Sai ta ce a'a, yanzu ya ce zai zo ya samu kwamanda a gida 12 dare. Na ce ni eh ka ce, ta ce eh, ya ce ka jira shi zai zo insha Allah, bakin gadonka za ka gan shi. Amma fa ya ce in ya bayyana zai fito maka a wani iri da harshe kaza da ido kaza da waye kaza. Na ce ba komai, Allah ya kawo shi lafiya. To da haka na je gida a gajiye, ina son na yi bacci, amma dai dole na jira 12 ta yi, domin kada bacci ya ɗauke ni a ce ya zo bai same ni ba.
Akan wakalla a kwanakin baya, ko kuma mu ce dukkan wanda yake ta'ammali da kafar sadarwa na TikTok, an hango wata yarinya wanda take amfani da videos ɗinka ko kuma ta ɗauko fotonka ta kafe shi a bayanta ta dinga saka waƙoƙi na films da sauransu. Wannan abin ya ja hankalin masoyanka wanda suke ganin wannan ita wace ce, har ma takan yi gira da cewa ai wannan masoyinta ne. So dalilin da yasa na ma wannan tambaya shine yadda abin ya kama wuta a kafar sada zumunta. So shine mutane suke so su samu ƙarin bayani a game da wannan baiwar Allah.
To alhamdulillah, ni Allah maɗaukacin sarki ya azurta ni da masoya, wasu na san su, wasu ban san su ba. Wasu a nan cikin Najeriya, wasu a makwabta. Kamar wannan baiwar Allah da ka faɗi, yanda kake ganin wannan hotuna da take ɗorawa, ni ma haka nake gani. Kuma wannan yarinya ba a nan ƙasar take ba, tana ƙasar Saudiya ne. Soyayya da ta ce ita masoyiyata ne, ita ce kalmar da kake so ka faɗi, ba ni ne masoyinta ba. Akwai bambanci tsakanin ni masoyinta da ita masoyiyata. To ita ce take so na, ba ni ne nike santa ba.
Ma'ana kamar malam bai san da ita ba.
A to ani ban ma san da maganar soyayyar ba. Sai dai labari da nake ji da har roƙon jama'a da take yi, ba za a gaya wa malam buƙatuwarta ba. To kaga ita ke da buƙatar, ba ni ne nake da buƙata ba. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisi na Imam al-Bukhari ya ruwaito, wata mata ta zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, bata ce ma kowa komai ba, ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta tsawon lokaci Bata ce komai ba, Annabi bai ce mata komai ba. Ta ce, ya Rasulullahi, ko nayi? Bi ma'ana tana tallata kanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiru bai ce mata komai ba, domin Annabi in ya ce yana son ta shikenan magana ta ƙare, aure ya kullu. Idan Annabi ya ce bai son ta, ta shiga uku, ba za ta auri ba, domin ba a san me Annabi ya hango ba ya ce bai son ta. Annabi ya shiru da bakinsa. Can wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, in baka ciki ai mu muna ciki. Annabi ya ce matso kusa. Tunda bata samu manzon Allah ba, ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo sadaki, aka daura aure. Ba ni mantawa akwai aya a cikin Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Lalle mu mun halasta maka matayen da ka ba da dukiyar auren su. Inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka, da abinda hannayenka ya mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga abinda Allah madaukakin sarki ya baka na ganima wanda aka samu, wa banata ammika, da yar baffanka, wa banati ammatika, da yar gwaggwanka, yar uwar babanka, wa banati khalika, da yar kawunka, wa banati khalatika, da yar innarka, allati hajarna ma'aka, waɗanda kuka yi hijira tare da su, wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, da mace mai imani in ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in arada nabiyya ay yasankiha khalisatan laka min dunil mu'minin, in har annabi yana son aurenta to an keɓance ta gare shi kuma bayan sauran mu'mini, domin duk matar da annabi ya aura to ba za ta ƙara aure ba, ko da annabi ya mutu ya bata, ko da annabi ya sake ta. To kaga ba abin mamaki bane a samu wata tana so na, amma a ce ni ina son ta daban, a ita ke so na ba ni ke son ta ba. Kuma idan kun kula za ku ga soyayyar ta kaman an ɗan ja layi.
Ko me yasa?
Eh to wannan kuma idan Allah subhanahu ta'ala ya sa bayanai sun zo nan gaba za a iya ji. Wannan shine abin da za a iya samu daga gare.